Na yi allurar rigakafi ta COVID vaccination, wato na yi da Moderna. A nan wurin na gaya wa mutane ra'ayoyina a kai wayanda suke salbiya. Saboda haka ya zama haƙƙi a kansu, haƙƙi a kaina kai gare su. Lokacin da na ɗauki matakin zuwa in yi allurar, ya zama na sake samun fursa irin haka ɗin, to in sanar, dole ne wannan. Kuma dalilai ne, ra'ayoyina ɗin ba sun canza ba ne akan vaccination din generally, saboda kwan gaba kwan baya da ake yi a wurin yin allura ɗaya kenan. Na sha faɗin wannan a da. Har yanzu adadin waɗanda ya kamata a yi ma alluran bai kai ba saboda babu ita. Sannan na biyu, tasirinta a jikin ɗan adam, ingancinta. Sannan na uku, batun yiwuwar a yi maka allurar da take ta ƙara aiki, ta yi expiring ko kuma ta kusa ta yi expiring. Me ya faru? Hmm? Ok, na ga kana kama akwai miskila. Babu? Aha. Wannan batun ingancinta da tasirinta a jikin ɗan adam. Duka wayannan gabaki ɗaya har yanzu suna nan saboda bincike akan vaccination ɗin ko kuma vaccines ɗin work ne in progress. Har yanzu ba a kai zuwa ga makura ta ƙarshe ba. To amma dalilan da suka sanya na ga bari in je in yi wayannan ne. Na farko, zaɓi. Lokacin da aka zo da AstraZeneca, an danƙara ta ne akan mutane. Kuma AstraZeneca kwata-kwata za ka iya cewa bata dace da mutanen mu ba mu a nan wurin. Da kuma matsalolinta na yiwuwar haifar da irin matsalar COVID ɗin kanta. Da kuma cewa ana kawo mutane expired ko expiring jabs na wannan AstraZeneca din, Oxford AstraZeneca. Ɗaya kenan. Da kuma duka matsalolin da suke tattare da wannan, cewa har yanzu a lokacin da nake magana ba ya makashi 2% na adadin mutanen Najeriya ba. Alhalin kafin a kai herd immunity ana buƙatan adadi ninkin ba ninkin na wannan sosan gasken gaske. Saboda haka idan mutum ya yi, zai zama kamar kawai ana sa mutane false hope ne nake cewa, ko confidence akan cewa cutar ba za ta yi illa ba, alhalin kuma tana iya yi din. Ɗaya kenan, wannan kenan. To wannan karan sun kawo na farko, ita gwamnatin Najeriya tare da wasu gwamnatoci a Afirka ta hanyar bankin da ake cewa Afrexim Bank, Africa Export Import Bank. Najeriya ta yi tunanin ta zo da Moderna kamar miliyan 30. Sannan banda haka kuma za ta zo da Johnson and Johnson, shi ma wani adadi mai yawa. Sannan ƙasashen Afirka ma da yawa suna da wannan tsarin, wanda tun a asali abin da ya kamata su yi kenan. Tun a asali bai kamata su jira a dinga ba su sadaka ba ko kyauta ko alfarma ko tagomashi. To good enough, sun ce za su kawo miliyan 30, amma har yanzu sun kasa kawowa. Na ji ministan yaɗa labarai da al'adu Lai Mohammed yana cewa vaccine nationalism shi ya hana su wannan, ba wai tsarin ba. Tsarin suna nan akan su kawo. To amma ƙasashen Turai sun saye alluran ga baki ɗaya. Kuna ji na sosai? Sun saye su. Saboda haka yanzu ka je ka nemo su ma babu. Kuna ji na har yanzu ko? So har yanzu dai wayannan non-pharmaceutical methods sun su suka fi. Su ne sa takunkumi, murfin fuska, Da wanke hannu da nesa-nesa da kuma zama a wuraren da suke da sarari sosai. To, banda cewa sun zo sun ce za su so Moderna da kuma Johnson and Johnson, to sai kuma aka kawo su, an kawo wasu kaɗan, ba waɗancan miliyoyin da ake cewa don ba. Saboda haka sai na zaɓi ba zai ba dama na yi soke AstraZeneca, to sai na zaɓi in yi Johnson and Johnson ko Moderna. Kowanne yana da alfanun shi su biyun. Johnson and Johnson sau ɗaya kawai ake yi. Kun lura da ni, aka yi maka sau ɗaya shi kenan, baka buƙata ka sake zuwa ya maka na biyu. Amma Moderna sau biyu ake yi kamar AstraZeneca. Sai dai sharuɗan Moderna suna da sauƙi sosan gaskiya akan sharuɗan AstraZeneca, ta hanyar Moderna tana iya jure zafi ba kamar AstraZeneca ba. Wato daraja mi'awiyya ta sanyi da ake buƙata kafin a iya ajiye AstraZeneca, to ita wannan daraja ɗin ba a buƙatar ta a Moderna, na farko kenan. Sannan na biyu, lifespan ɗin Moderna ya fi na AstraZeneca, wato tana daɗewa ba ta yi expiring ba. Sannan suna da sauƙin tafiya kaiwa wurare, an lura, ta fi dacewa dai kawai da Afirka. To, lokacin da na je wurin sai da na yi tambayoyi. Na farko na tabbatar da ba su da Johnson and Johnson, dan da ita zan yi. Abin da nake gaya muku kenan, an lura, ba su da Johnson and Johnson, sai AstraZeneca kaɗan, sannan sai Moderna. Sai na zaɓi Moderna. Sannan na tambaye su yaushe za ta yi expiring. Na ga cewa za ta yi expiring wata 3 daga lokacin da za a yi mutum. Ba wai wata 3 a jikinka ba, ita ruwan saura wata 3 ta yi expiring. To sannan sai na yadda aka yi ma. Kuma ittifaƙan a katin ma a sha ana rubuta wa mutane, za a rubuta maka irin wadda aka yi maka da lokacin da za ta yi expiring da kuma lokacin da za ka sake dawowa. Amma mutane kwata-kwata ba ruwansu, ba su duba, suna zuwa ne dai kawai su ba da jikinsu a yi masu me, a yi masu allura, an ba su katin sai su je su wurgar shi kenan. Komai yana rubuce, kuma dama haƙƙinka ne, kuma ya kamata a ce su san, kuma sun sani ma cewa haƙƙinka ne ka san waɗannan ma'lumat ɗin, kuma haƙƙinka ne ka yi tambayoyin kuma a baka ansa sai ka gamsu. To ashe akwai su a rubuce a katin, amma mutane ba sa damuwa. To wannan dai kawai na faɗi ne saboda wancan labarin ya zama wannan yanzu ya goge shi, kuma har yanzu zaɓi ne a hannun mutum. Ina da dalilan da suka sanya na je na yi ɗin. Wani lokaci za a iya kawo lokacin da za a tilasta mutane su yi. Sannan kuma miliyoyin mutane sun yi a cikin duniya, tasiri mara kyau zuwa yanzu kaɗan ne. Sannan banda haka kuma wancan shiri da gwamnatocin Afirka ɗin suka yi na shigo da miliyoyi, wani yana sa hope, an lura. Sannan banda haka kuma wata rana kila mutum zai so ya tafiya, ya zama kuma inda zai je ɗin an sa sharaɗin ba wai kawai kai PCR test ba, kila sai kana da evidence cewa ka yi allura ta ya sunan shi. Sannan kuma da wasu dalilai kamar umara, kaga ai da hajji suna da sharuɗansu masu yawan gasken gaske. To ire-iren waɗannan ne in mutum ya duba ya auna, to sai ya makan shi hukunci. Ba na ce mutane su je su yi ba ne, abadan, ba zan taɓa cewa ba. To wannan kenan, ina ganin kamar na sauke haƙi. Sai komawa ya zuwa.